Muna godiya ga Allah Ubangijin da ya mai da mu kuma ya sanya mu musulmi, ya sanya mu daga cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah, ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa har izuwa ranar alkiyama. Abinda huɗubar wannan satin ta ƙunsa shine bayani game da abin da ake nufi da musulunci, al-islam. In ka ji an ce al-islam, me ake nufi da shi? Sannan kuma wani abubuwa ne da wani abubuwa idan mutum ya yi ya warware musuluncinsa, ya fita daga musulunci? Abu na farko dai, idan aka ce musulunci, ana nufin duk wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, babu gefe, sunansa musulunci. Ya ƙunshi abin da ake ƙudircewa a zuciya, ya kuma tattarar da abin da ake furtawa a kan harshe, sannan kuma ya tattarar da ayyukan da gabbai suke yi. A wannan ma'anar ya yi daidai da imani kenan. A wannan ma'anar sai mu ce da musulunci da imani abu ɗaya ne. A ma'ana ta biyu, akan ce musulunci ana nufin aikin zuciya, ana cewa da shi musulunci. Shi sa malamai suke cewa akwai al-islam, akwai a'malul islam. Shi sa lokacin da mala'ika Jibril ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam a sura ta ɗan adam, ya masa tambayoyi, daga ciki ya tambaye shi, ya ce da shi, meye musulunci? Sai Annabi ya biya shi amsa, ya ce shine ka yadda Allah shi kaɗai za a bautawa, ka yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumi, ka yi aikin haji. Sannan masa tambaya game da imani, sai ce imani shine ka yadda akwai Allah, ka yadda akwai mala'iku, ka yadda Allah ya aiko manzanni, ka yadda Allah ya saukar da littattafai, ka yadda akwai lahira, ka kuma yadda da ƙaddara mai daɗi da marar daɗi. Don haka malamai suka ce idan aka ce musulunci, wani lokacin ana nufin aikin zuci, aikin harshe, aikin gaba. Wani lokacin kuma ana nufin aikin zuciya kaɗai. Aikin zuciya shine itikadi da yadda da kuma gamsuwa. Aikin harshe shine furtawa, mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Aikin gaba shine ka ga la ilaha illallah da ka faɗa, me ta zo da shi, me ta ce a yi, me ta ce a bari, ka tsare wannan abin, sai a ce wannan mutumin ya yi aiki irin na gabbai. Don haka malamai suka ce tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin rukunai guda biyar na musulunci, to kama an shata layi ne, an kuma zana iyaka. Duk mutumin da ya ƙetare wannan iyakar ya tsallaka, to ya yi sallama da addinin musulunci, kuma ba shi da rabo, ba shi da nasibi a cikin musulunci. Sayyidina Umar, lokacin da aka soke shi da wuka a masallacin Annabi yana yin sallah, aka ɗauke shi rangaranga aka mai da shi gida. Sai lokacin salla'i wata sallar ta zagayo, aka yi kiran sallah, tunda bai ji ba, sai wani ya zo ya ce da shi, Amirul Mominin, lokacin salla'i. Aka ce ina kwancan haka ya yunkura, ice na'am, lokacin sallah ya yi, mu amsa kiran Ubangiji, domin babu rabo ga mutumin da baya sallah. Shi sa aka ce ita ce bambanci tsakanin musulmi da kafiri. Duk mutumin da kaga baya sallah, ka cire sunansa daga cikin musulmi. Duk mutumin da ike da ikon da zai yi azumi Ba matafiyi ba, babu wani dalili ya ce ba zai azumin watan Ramadana ba, aka ce ka shafe sunansa daga cikin musulmi. Wanda ya ce ba zai je aikin hajji ba, ina da dama, ina da iko, ba shi da wani uzuri, shi ma ka ce ba shi da rabo a cikin addinin musulunci. Kamar wanda bai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a bakinsa ba, duk kirkin da ike, duk nagartar da ike yi, baka isa ka ce da shi musulmi ba, ko ba shi da rabo, ba shi da kaso a cikin addinin musulunci. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya mun umarni na yaƙi kowa. Dalilin cewar in yaƙi kowa shine a yadda la ilaha illallah, ba wanda za a bauta sai Allah. A yadda kuma ni Allah ya zaɓa ya aiko ni, babu ta yadda za ka yi ka bauta wa Allah in baka biyo ta hanyar manzan Allah ba. Dukkan ibadarka, duk yawanta, duk iyawarka, idan baka yi ibada irin ta manzan Allah ba, ruwan Allah da ita. Don bai turo maka wani ba, manzan Allah ya tura maka. Bai ce kuma ka koyi yadda za ka bauta masa ba sai ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce idan mutane suka yadda da haka, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, Annabi ya ce sun tsare jininsu daga gare mu, daga gare ni, ba maganar yaƙi. Sun tsare mutuncinsu, sai fa da wani haƙƙi na musulunci. Sannan ragowar al'amura hisabinsu yana wajen Allah. Irin wannan musulunci shine musuluncin da Allah ya wajauta kowa ya shiga cikinsa, a yi riko da shi, a kuma kiyaye duk abin da zai saɓawa irin wannan musuluncin da manzon Allah ya kira zuwa gare shi. Kuma irin wannan musuluncin malamai sun ce shine musuluncin da Allah ya yarda da shi. Inna ad-dina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wani musulunci da zaka yi ba irin na manzon Allah ba, ba ruwan Allah da shi. To musulunci yana da abubuwan da suke warware shi. Yadda ake warware tufka, ake warware igiya, to akwai abubuwa waɗanda duk ɗaya daga cikinsu in ka aikata shi, ka yadda da shi, musulunka ya warware, babu abin da ya rage maka da addinin musulunci. Waɗannan abubuwan da suke warware addinin musulunci a jimlace abubuwa ne guda 10. Na farko, shirka cikin bautar Allah. Aikin da ake yi wa Allah sai ka sanya nasibin wani Allah a cikinsa. Allah ake yi wa sallah, ka sanya ka san wani a cikin sallah. Allah ake yi wa azumi, ka sanya ka san wani a cikin yin sallah. Allah ake yi wa yanka na ibada, sai ka yanka da sunan wani malami ko wani shehi ko wani aljani ko wani mala'ika ko wani annabi, ka yanka wata dabba da sunan wannan annabin ko sunan wannan mala'ikan ko ma wane ne, ka yi babbar shirka. Haka na ka yi bakance wa wani Allah, na yi maka alkawari zan maka sallah raka'a kaza idan dai kai min abu kaza. Dukkanin abin da ake cewa da shi annazuru shine alkawarin yin wata ibada sakamakon samun wani abu. Kana neman wani abu a gurin Allah, sai Allah ya baka, sai kuma kai wani Allah alkawari ka ce in dai wannan buƙatar ta biya zan yi kaza. Shi ma ina daga cikin abubuwan da suke warware addinin musulunci. Yanka, wani ya ce da kai za ka yanka dabba iri kaza don neman buƙata iri kaza, amma ba za ka kira sunan Allah ba. In kai wannan, musuluncin ka ya warware. Abu na biyu mai warware musulunci shine ka sanya tsakaninka da Allah, ka sanya wani mutum tsakanin kai da Allah. Allah ake roƙa, Allah ake kira, amma kai ba za ka kira Allah kai tsaye ba, sai ka kira wani Allah, wai shi kuma sai ya kira maka Allah. Kamar yadda wani malami daga cikin malaman wata ƙasa daga cikin ƙasashen da suke makotaka da wannan ƙasar tamu yake ba da labarin wani malaminsu, wai ya ja almajirinsa suna tafiya, kuma suka zo teku, sai ce su hau tekun, ice amma ka dinga kiran sunana, kaka kira sunan Allah. Wannan almajiri ya yadda yana kiran sunan malaminsa, ya shehuwa ne, ya shehuwa ne, har suka je tsakiyar teku, sai kawai zuciyarsa ta raya, me yasa ba zan kirawo Allah ba? Ina kiran Allah sai ya lime. Shine wannan shan ya kama kunnen sai ya fito da shi, ya ce yaushe ka san Allah da zaka kirawo shi kai tsaye?
Ni na san Allah, ni zaka kirawo, ni kuma sai in kirawo Allah. To duk wanda yace akwai wani wanda ake sawa tsakanin bayi da Allah, ya yadda da wannan ko i wannan, shi ma imaninsa ya warware, musuluncinsa ya warware war. Ballantana ka dinga neman cetonsu a lokacin da babu wanda zai iya baka wannan ceton in ba Allah ba, ko ka dogara gare su, imani ya warware. Na uku, duk wanda kafircinsa ya tabbata da nassi na shari'a, babu wata kwana a cikin kafircinsa, sai kake kokwanton kasancewarsa kafiri, kai ma naka imanin ya warware. Nan ba jimawa an samu wata jarrabawa wanda wasu da yawa sun fada. Aka ɗauko wata wata kowa ya santa, ta taso kafira, ta tsufa a kafirci. Wata ɗauko wata salsala ta nuna mutane gantaka da annabi yana yin amfani da yayi wa Abu Lahab da babansa da baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babansu ɗaya. Amma Allah ya saukar da ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Allah ya ce sayasla naran zata lahab. Na huɗu, ka ji kana kyamatar abin baka son sa, aka ce musuluncin ka ya warware. Saboda Ubangiji ta'ala ya ce zalika bi annahum karihu ma anzalallah. Abin da yasa aka yi musu wancan hukuncin saboda sun kyamaci abin da Allah ya saukar, fa ahbata a'malahum, sai Allah ya rushe ayyukansu. Na shida, duk mutumin da yi izgili da wani abu na addinin musulunci, ko annabi ya bada labari ko Allah ya bada labarin wanda i kaza za mu bashi lada iri kaza, ko wanda i kaza za mu yi masa hukunci iri kaza, sai ka dinga yin izgili da wannan abu. Kamar yadda da yawa daga cikin waɗanda ake cewa su aqlaniyun suka fada cikin wannan matsalar. An yi magana kan azabar kabari, akwai Munkar da Nakir wanda aka ce za su zo mutum a cikin kabarinsa su yi mata tambaya, kuma akwai azaba. Suka dinga yin izgili suna cewa kaji wani wai sunan Munkar da Nakir, an taɓa saru ko da an ji, an taɓa gani. To duk wanda yake irin wannan izgilin da wani abu na addini, kai wallahi ko gemu ka tsayar wani mutum ya kalli gemun ka yace da kai gemun bunsuru, da niyyar wulakantawa, musuluncinsa ya warware. Duk wani abu wanda sunansa addini, inda annabi ya zo da shi, in kai mara izgili, shi sa aka haramta yi wa masu sa hijabi mata izgili. Saboda wata ta sa hijabi ta yi sata, da ka ga mai hijabi sai ka ce irinsu ne, munafukai ne. To wannan zai iya sa mutum ya fita daga addinin musulunci. Wacce ta yi sata ba hijabi ya yi sata ba, ko ba musulunci ne ice ta yi sata ba. Haka na mutum wanda ya yi shiga ta musulunci wacce za a ce wannan shigar ta musulmi ce na kirki, sai ya aikata wani abu wanda yake ya ci karo da addinin musulunci. To kada a yi wannan siffar tasa izgili, kada kuma a muzanta ta saboda dangantakarta da alakarta da musulunci, a ɗauka shi ne ya yi abin da ba musulunci ba, sai a yi masa hukunci shi kaɗai. Saboda Ubangiji ta'ala ya ce qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un, da Allah da ayoyinsa da manzansa kuke wa izgili. Allah ya ce la ta'tadhiru, kada ku bada hanzari, ba za a karɓa ba, ko kun bayar, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imaninku. Na bakwai, tsafi. Tsafi dai da kuka ji ana cewa da shi tsafi, kafirci ne, yinsa warware musulunci ne. Duk wanda ya tsafi ko ike yin tsafi ya fita daga addinin musulunci. Malamai suka ce akwai abu guda biyu wanda muna yi, su ma tsafi ne kuma warware musulunci ne. Ka je a yi wani sihiri ko a yi wani asiri kamar yadda ake faɗa, a raba tsakanin wane da wane, suna cewa da shi sarf, shi ma warware musulunci ne. Abin da ake cewa da shi al'atfu, wane baya son wane, a yi maka wani abu sai an ji ana son ka dan dole. Irin mutanen da suke zuwa su ce wata ba ta son su sai an yi mata asirin da za ta so su dan dole, wannan warware musulunci ne. Ka bari a so ka dan ana son ka, ka bari a so ka kawai so na haka, amma duk sanda aka yi wani abu aka jawo shi, warware musulunci ne. Duk ƙiyayyar da aka jawo ta ta hanyar yin wani abu wanda za a je a haɗa abu kaza da abu kaza a yi wani kulumboto, shi ma wannan warware addinin musulunci ne. Ubangiji ta'ala ya ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Inda Allah ya ce fa yata'allamani minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji.
Mutane suna koyan abin da ake raba tsakanin miji da mata. Wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Allah ya ce wannan nau'i ne na kafirci, yana warware musulunci. Na takwas, taimakawa duk wanda ba musulmi ba akan musulmi, ba cikin sha'anin duniya ba. Ka taimaki wanda ba musulmi ba ya cutar da musulmi a addininsu, shi ma alama ce ta imanin mutum ya warware. Domin Allah ya ce wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Wanda duk ya jibince su daga cikin ku ya zama su, kuma Allah baya shiryar da azzalimai. Na tara, mafi hatsari, mafi munin abin da yake faruwa yanzu wanda ya yi yawa a kafafen sadarwa na zamani, wani mutum ya dinga jin cewar zai iya barin shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko babu komai ko an ɗauke masa, wanda zai ce sallah ta sauka daga kansa, ko sallah ta ƙananan musulmi ce, su manya-manyan musulmi ne, sallan nan sai dai su a yi musu ba su su yi ba. Duk wanda yake jin cewar sallah ta sauka daga kansa, azumi ya sauka daga kansa, ko halal ne isha giya, ko halal ne yi zina, ko halal ne yi kaza wanda Allah ya haramta, aka ce musuluncinsa ya warware. So haka babu wani mutum da za a ce akwai wani abu wanda annabi ya zo da shi na addini, wanda annabin har ya koma ga Allah ina yin abin, a ce shi ya kai matsayin da ba zai yi wannan abin ba. Har annabi ya bar duniya sallah yake yi. Idan ma abubuwa suka ci kurkuɗe ci ake da Bilal, arihina biha, sai wani ya ce su sun fi ƙarfin su yi sallah. To duk wanda yake jin zai iya barin wani abu na addinin musulunci ko babu komai, aka ce musuluncinsa ya warware, ba musulmi ba ne. Kuma kakkai shakka, kakkai kokonto a cikin kafircinsa. Na goma shine ƙauracewa karantarwa addini. Kana musulmi ba ruwanka da duk wani abu sunansa addinin musulunci. Baka zuwa gurin da ake karantar da addini, baka sauraron karantarwar addini, baka karanta wani abu na addini, baka son ka ji wani abu na addini. Aka ce ko me kake yi ba sunanka musulmi ba. Dole a matsayinka na musulmi sai ka alakanta kanka da addinin ta hanyar neman ilimin addinin, ta hanyar aiki da karantarwar addinin. Shi sa Ubangiji ta'ala yake cewa wa man azlamu mimman zukira bi ayatin lahi fa a'rada anha. Babu wanda ya fi wanda aka tunatar da shi da ayoyin Ubangiji sannan ya bijirewa ayoyin, ya ce babu shi babu ayoyin. Allah ya ce inna minal mujrimina muntaqimun. Waɗannan wanda suka zama mujrimai su ne manya-manyan mushrikai. Allah ya ce sai mun musu uquba, sai mun musu azaba. To zamani ya zo, kafafen sadarwa na zamani sun cika da tashin hankali, sun cika da masifu iri-iri. Da mu muna tsaukan iya fitsarar wacce ta shafi harkar nuna tsiraici, harkar karuwanci a kafafen sadarwa. To yanzu an tsallake wannan, yanzu an fara taɓa abin da ya shafi aƙida. Duk wani abu na addinin musulunci rugurguje shi ake a kafafen sadarwa, ko ba a jin kunya. Da ana yi a ɓoye, sai dai mu karanta a cikin littattafai ana cewa akwai abu kaza, an yadda da kaza, wasu sun yadda da kaza, amma yanzu a fili. Mutum bai ji tsoron Allah ba zai nuna mota, inuna babur, inuna mutum, ya nuna dabba, ya ce dukkaninsu Allah ne. Saboda annabi Adam an ce Allah ya sa masa daga ruhinsa, to sai a ce komai i koma asalinsa. Annabi Adam ruhi ne na Allah, bayin Allah ga baki ɗayansu jinin annabi Adam ne. Saboda haka in aka ɗauko na bawa aka mai da shi wa annabi Adam, aka mai da annabi Adam zuwa ga Allah, kowa ya zama Allah. Wannan aƙidar duk wanda ya yarda da ita ya fita daga addinin musulunci. Aƙidar kowa Allah, Allah shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Laisa kamithlihi shay, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Babu wani wanda ya shiga cikin Allah, kuma Allah bai shiga cikin kowa ba, Allah bai cuɗanye da kowa ba. Saboda haka maganar tauhidi ɗin nan ya kamata a dawo da ita da farko, a ƙara karantar da mutane tauhidi su san wane ne Allah, domin kada su kai wa Allah abin da ba nasa ba, kada su ɗauko wani abu na Allah su kai wa wani Allah.
Akan iya kau da kai, akan iya kawaici akan komai, amma ba a yin kawaici akan tauhidi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam shekararsa 13 bai ce da mutane ku zo a yi sallah ba, bai ce ku ba da zakka ba, bai ce ku je hajji ba. Shekara 13 abin da yake ta cewa da mutane, qulu la ilaha illallah tuflihu, ku ce la ilaha illallah, nan ne raban yake, za ku rabauta. Kuma akan wannan la ilaha illallah ce aka zara takobi, aka yi fada, aka yi sari in sara, ɗa ya nufaci ubansa saboda wannan la ilaha illallah ta raba, uba ya nufaci ɗansa. Sai na Abubakar wani lokaci suna hirar ɗansa, ike cewa, baba, ka tuna lokacin da aka yi yaƙin Badar? Duk lokacin da na ganka da zararren takobi, ko ɗaya daga cikin yaƙunƙunan da musulmi suka yi, ice in na ganka sai in kauce don kan mu haɗu. Ice saboda ba na son mu yi gaba da gaba da kai. Ice ni ko da na yi ido biyu da kai sare ka zan yi, saboda abin da ya haɗa ya raba. Wannan jini daban, magana kuma aƙida. Saboda haka babu sassauci, babu wani rangwame, babu maganar ɗagawa wani kafa akan abin da ya shafi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akan la ilaha illallah nan Allah ya shar'anta a yi jihadi, akan ta ya aiko manzanni. Dukkanin manzannin da Allah ya aiko su da annabawa, ya aiko su ne domin su tabbatar da la ilaha illallah. Idan mutane suka rasa la ilaha illallah, sun rasa komai. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka nesanta mu da duk abin da zai warware mana imaninmu. Duk abin da zai sa imaninmu ya zama tabbataccen imani, Allah ka tabbatar mana da shi, kuma Allah ka tabbatar da mu a kansa. Allah ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana addininmu, ka tsare mana lafiyarmu, ka tsare mana ƙasarmu, ka tsare mana garinmu. Dukkanin matsalolinmu Allah ka warware mana, warware mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.